Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta gudanar da bincike kan kisan Falasɗinawa 27 kusa da wata cibiyar rarraba kayan agaji a Gaza. An tabbatar da Lee Jae-myung mai sassaucin ra'ayi a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa a Koriya ta Kudu. A Najeriya, rundunar 'yan sanda ta ce tana gudanar da bincike kan ibtila'in ruptawar ƙasa da ya yi ajalin ƙananan yara da tuni aka yi jana'izar su a Kaduna.
Akalla mutum 11 wanda duk ƙananan yara ne suka rasa rayukansu, an binne su. Mutum bakwai da ba su lafiya su ma suna na a asibiti inda suke an san magani.
Gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa sun buƙaci mahukunta a jamhuriyar Nijar su gaggauta sakin ɗan fafutukar nan Musa Tchangari.
Su masu fafutuka ba wai suna yi ne don amfanin kansu ba, suna yi ne domin a tabbatar da cewa al'umma ta gyaru. Su hukumomin sojan Nijar ya kamata su sani akan cewa mulkin da suke cewa suna yi don mutane suke yi, ba wai don kansu ba.
Muna kuma tafa da ƙarin bayani kan mahimmancin da ke tattare da amfani da keke yayin da ake bikin ranar keke ta duniya a yau, amma farko ga labaran duniya tare da Zulaiha Abubakar.
Sojojin Isra'ila sun ce za su binciki rahoton kashe Falasɗinawa 27 ranar Talata a kusa da cibiyar rabon kayan agaji a tsakiyar Gaza. Da farko kakakin gwamnati David Mensa ya karyata cewar dakarun Isra'ila sun harbi fararen hula, inda ya dage cewar waɗanda suka mutu mutane ne da ake zargin sun bijirewa gargaɗi yayin da suka tunkari sojojin Isra'ila a wani yanayi mai barazana. Isra'ila ta kuma karyata batun harbin Falasɗinawa a wurin ranar Lahadi. Amma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake yin kira da a gudanar da bincike mai zaman kansa game da lamarin wanda ya daɗa faruwa ranar Litinin har sama da mutane 60 suka mutu.
There is no mechanism that can address the needs of the Palestinian people.
Jakadan Palestine a Majalisar Ɗinkin Duniya Riyad Mansour ya ce babu wata hanya da za a yi amfani da ita wajen warware buƙatar al'ummar Palestine in ba ta hanyar amfani da Majalisar Ɗinkin Duniya ba, wadda ke da cibiyoyi 400 a zirin Gaza, ba cibiyoyi biyu ko uku ko huɗu da aka ƙirƙira don bayar da wani taimako wanda kun ga mummunan sakamakon da ya biyo baya. Ƙungiyar agajin da Amurka ke goyon baya a Gaza, wadda ke rabo a harabar da aka kashe mutane, ta naɗa wani Kirista mai wa'azin bishara a matsayin sabon shugabanta. Naɗin Reverend Johnny Mo, wanda ya yi aiki tare da shugaba Trump, ya biyo bayan ajiye aiki da tsohon shugaban ƙungiyar Jake Wood ya yi a makon da ya gabata, bayan ya yi ƙorafi game da rashin bin ƙa'idojin agaji. A ranar Talata wata hukumar binciken ayyuka BCG ta katse alaƙa da ƙungiyar, inda ta bayar da dalili irin na tsohon shugaban ƙungiyar. An tabbatar da Lee Jae-myung mai sassaucin ra'ayi a matsayin wanda ya nasara a zaɓen shugaban Koriya ta Kudu. Ya ce zai ƙoƙari wajen ganin bai ba masu zaɓe kunya ba, ya kuma yi alƙawarin yin aiki don haɗa kan ƙasar. Babban abin da ya sanya a gaba shine batun tattalin arziki. Ya kuma ɗauki alwashin ba za a sake komawa mulkin soja a ƙasar ba. An kira zaɓen ne bayan tsige tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol sakamakon yunkurin da ya yi na ayyana dokar soji. Ana sa ran rantsar da Mr. Lee a ranar Laraba. Masu kaɗa ƙuri'u sun yi fitar farin ɗango irin ta farko a shekaru 10. Kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Jakadan Amurka a Syria Thomas Barrack ya ce Washington za ta rage yawan sojojinta a ƙasar. Ya bayyana haka ne bayan wata sanarwa a watan Afrilu wadda ta ce ma'aikatar tsaro ta Pentagon za ta rage dakarunta 2,000 sakamakon raguwar barazana daga ragowar mayaƙan jihadi. A watan da ya gabata shugaba Trump ya sanar da janye dukkan takunkumin da Amurka ta kakaba wa Siriya, watanni 6 bayan 'yan tawaye sun hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce harin da aka kai wa jerin gwanon kayan agaji a Sudan wanda ya sanadin mutuwar akalla mutane biyar ya karya dokokin ƙasa da ƙasa.
Wasu da dama sun jikkata yayin da motoci suka kama da wuta. Jerin gwanon motocin na gaggawar kaiwa mutanen da ke fama da yunwa kayan abinci a birnin Alfashar da ke arewacin Darfur kafin ruwan sama ya dakatar da su. Sojojin Sudan da dakarun RSF na zargin juna.
The Sudanese government and the paramilitary RSF, who've been at war for more than 2 years,
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Sudan da dakarun RSF waɗanda ke yakar juna sama da shekaru 2 na ɗorawa junansa alhakin faruwar lamarin. Gwamnati ta zargi 'yan tawaye da amfani da jirage marasa matuƙa wajen kaiwa motocin dakon kayan Majalisar Ɗinkin Duniya hari. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To an gaishe ki Zulaiha Abubakar da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni. Rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta gudanar da bincike kan rahoton wato kisan Falastinawa 27 yau Talata kusa da wata cibiyar rarraba kayan agaji a Gaza. Kakakin gwamnati David Mensa tun farko ya musanta cewa sojojin Isra'ila sun kai hari kan farar hula. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Mai magana da yawun gwamnatin Isra'ila David Mensa ya jaddada cewar waɗanda suka mutu waɗanda suka bauɗe hanya ne tare da yin buris da harbin gargaɗi da aka yi musu tare da tunkarar inda sojojin Isra'ila suke gadan-gadan cikin yanayi da ke tattare da barazana. Haka kuma sakataren harkokin tsaron Amurka John Healey ya ce Falasɗina da sojojin Isra'ila suka harba a kusa da wajen raba kayan agaji a Gazan abin damuwa ne, inda ya kira ga Isra'ilar da su dakatar da hare-haren da suke kaiwa Gaza. Ya ce amfani da ƙarfin soja a Gaza abu ne da ba zai magance matsalar ba. A wani ci gaban kuma, ƙungiyar bayar da agaji a Gaza da ke samun goyon bayan Amurkan, wadda ke rabon kayan agaji a inda aka halaka mutanen, ta naɗa shugaban masu yaɗa bishara a matsayin shugabanta. Naɗin sabon shugaban nata Virginia Moore da ya aiki kudda kudda Trump na zuwa ne bayan da shugaban ƙungiyar Jack Wood ya sauka daga muƙamin kan zargin rashin bin ƙa'idojin jin kai. Haka zalika shi ma kamfanin da ke bayar da shawarar ƙwararru yayin asalin Amurka BCG shi ma ya yanke dukkan wata alaƙa da gidauniyar a ranar Talata kan irin wannan dalili. Sai dai Isra'ila ta musanta kai hari kan Falasɗina a makamancin wurin da aka kai a ranar Lahadin da ta gabata. Sai dai sakatare janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sabunta kiraye-kiraye na a gaggauta kaddamar da bincike kan harin tare da wanda aka kai a ranar Litinin.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To a Najeriya an yi jana'izar wasu 'yan makarantar allo 11 yayin da wasu bakwai kuma ke kwanciya asibiti suna jinya, bayan da ƙasa ta rubta masu a wani kududdufi da ke ƙauyen 'Yar Doka a ƙaramar hukumar Kubau da ke jihar Kaduna. Yaran dai 'yan ƙasa da shekara 10 ne, har ma da mai shekara 4 da haihuwa, kuma rundunar 'yan sandan ƙasar na gudanar da bincike kan lamarin, kamar yadda mai magana da yawunta a jihar Kaduna, DSP Mansur Hassan, ya bayyana a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A halin da ake ciki a yanzu, aƙalla mutum 11 wanda duk ƙananan yara ne wanda suka rasa rayukansu sakamakon wannan rubta wannan rami, su an binne su. Haka zalika mutum bakwai da ba su lafiya su ma suna na a asibiti inda suke an san magani.
Ya al'amarin ya auku?
Abin da ya faru shine akwai irin rami ɗin nan, abin da ake ce ma kududdufi ɗin nan, inda za ga akwai ramuka wanda za ga ake yin bulo haka. To akwai almajirai wayanda suke suna ƙarƙashin wannan rami suna iba ƙasa da kuma yin bulo din. Daidai wannan lokaci sai wannan rami ya rufta da su.
To yayin da wannan al'amari ya auku, ya jami'an ku suka tarar da wurin?
Eh, bayan samun wannan labari ke da wuya, tun da abu ne wanda yake a ƙauye, kuma wannan ya sanya mutanenmu suka zo da jama'an gari da mutane, inda aka zo Allah ya ba da nasara aka dinga tona ramin nan ana zaro yaran nan. Mafi akasarin dai tun da ramin ya riga ya irin kogon nan, ya yi irin doro wanda yake cirowar shi dama yakan yi wuya. Kusan waɗanda ma duk suka rayu din kusan mutane ne waɗanda suke gefe gefen abun inda abun yake bai rubta da su baki ɗaya ba. So wannan ya sanya da taimakon al'umma Allah ya taimaka su waɗanda suke gefe gefen Allah ya ba da nasara jama'a aka cicciro su, inda akalla mutum 11 suka rasa rayukansu, kuma mutum bakwai wanda suka jikita wanda yanzu haka suna asibiti suna karɓar magani.
Yaran 'yan shekara nawa ne?
In duk ƙananan yara ne, tunda ba mu da ɗan shekara 10 a cikinsu, kusan duk daga shekara 8, 9, kusan duk 7, kusan shekarunsu kenan, tunda har da kwai ɗan shekara 4 ma 5 haka wanda wannan ibtila'i ya faɗa da su a wannan ƙauyen da ake kira na 'Yar Doka a ƙaramar hukumar Kubau.
Wani zai mamakin zuwan waɗannan yara wannan kududdufi.
Kasan kusan duk lokaci haka in aka ce maka damina ta zo, wasu sukan je su yi bululluka haka, irin bulo na ƙasa, domin a ciccike wasu wurare waɗanda suke da suka fara zuba ko wani abin ga ko gida da ake dan wannan. Su dai wannan yara almajirai ne wanda abin nan ya fada da su, wanda a yanzu haka dai muna nan muna bincike domin mu tabbatar da cewa shin kai su aka yi wannan wuri ko kuwa da kansu ne suka je domin su yi wannan bulo.
To baya ga yara ba wanda abin ya shafa kuma?
Eh, babu wani babba gaskiya wanda abin ya shafa, su dukan su mutum 11 nan da suka rasu yara ne ƙanana. Wannan shi sanya muke ƙara kira ga iyaye. Duk lokaci iyaye su rinka sa ido ga 'ya'yansu ko malamai su rinka sa ido da inda ɗalibansu suke zuwa, ko da tare da su suka je. A rinka duba yanayin haɗarin wannan wuri, musamman kuma ƙananan yara da ake ɗaukar su yanzu ana kai su almajiranci, wanda zaka ga idan wani abu ya taso ba za a kula da wannan abu ba, za a saka su wannan aiki ko da kuwa ma ƙarfin su bai kai ba, ko kuma wanda tunaninsu ba zai iya kai musu na cewa eh, wannan abu fa yana iya zama musu illa ko kuma yana iya zama wani masifa a tattare da su ba. So wannan ba ƙaramin jan hankali ba ne ba ga iyaye, tunda shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna CP Rabi'u Muhammad ya ba da umarnin gaggawa na tabbatar da cewa an bincika wannan lamari, an tabbatar da menene abin da ya haddasa wannan abu.
DSP Mansur Hassan mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna. To daga batun ruptawar ƙasa sai na ibtila'in ambaliyar ruwa duk dai a Najeriya, inda har yanzu ake ci gaba da neman gawawwaki a ƙaramar hukumar Mokwa da ke jihar Neja bayan wata ambaliya da ta yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 200, inda kuma mazauna yankin ke cewa adadin waɗanda suka ɓace sun kai 500. Ambaliyar ta ranar Alhamis ta raba dubban mutane da gidajensu, waɗanda a yanzu haka suke cikin buƙatar agajin gaggawa. Domin jin halin da ake ciki, Aisha Aliyu Jafar ta tattauna da Hussaini Umar, ɗan jarida a ƙaramar hukumar ta Mokwa wanda ke bibiyar lamarin.
A halin da ake ciki yanzu dai mutane na nan an fara raba musu kayayyakin abinci, kamar ɗazun nan an rarraba abubuwan kashi kamar shida zuwa bakwai inda za a je su kowa ya je ya ansa abincin gidajensu. So daga ciki akwai gidajen da kowanne adadin mutanen da suka bayar ana ba su buhuwan shinkafa adadin wannan yawan da suke da a nan gidan. Yanzu abin da ya rage shine wurin tanti-tanti da UNICEF suka kawo ɗazu na karɓar magani, can ne muke ganin mata suna zuwa suna karɓar magani yanzu haka.
Kamar alƙaluman da aka tattara zuwa yanzu, kamar mutane nawa ne suka rasu?
Wayanda aka gani yanzu sun haura 200 da wani abu gawawwakin da aka samu. Wayanda ba a gani ba gaskiya sun fi gawa 500.
To shin ana ci gaba da neman waɗanda suka ɓace?
Eh, ɗazu na haɗu da jami'in Human Rights. Na haɗu da shi ya ce sun je can cikin dajin inda ruwa ya wuce, can cikin dam suna neman gawawwaki. Har yanzu dai ba wasu gawawwaki da suka ƙara gani, wasu tun da ƙasa ta riga ta rufe su.
To game da waɗanda ƙasa ta rufe, rahotanni nan cewa an kawo manyan motoci domin lalubo su. To zuwa yanzu an gano wasu?
Eto wannan motar da ta zo jiya ta riga ta kwashe wannan ƙasar da take nan daidai gada ɗin inda ruwa suka haura. Har yanzu ta gama kwashe wannan wurin, sai dai inda suke aiki can kuma baya inda ruwa suka riga suka ruguza. Amma tun waɗannan gawawwaki da aka gano a nan wurin an riga an gama kwashewa, ba a gano gawa ko ɗaya ba yanzu.
Wani hali dai yanzu mutane suke ciki tunda za a ce an yi kwana ɗaya biyu haka?
To mutane na nan cikin yanayi dai na rashin yan uwa da aka yi, kamar waɗanda akwai gidajen da har yanzu maganar da muke da ke ba su ga yan uwan ba, ana nan dai cikin alhini da rashin ganin yan uwa. Sai kuma wasu wuraren suna nan kuma zazzaune saman gidajensu inda ruwa ya riga ya kore su daga wurin, nan dai ake zuwa tun daga safe har yamma ana nan dai wurin nan, sai in dare yayi ne sai kuma sai su wuce wurin gidajen yan uwansu tunda ba riga an yi wurin da za su koma su kwana ba.
To kamar zaman mene suke yi a nan wuraren da gidansu ya rushe ɗin?
Wuraren gidan. To suna zaman tsammanin wataƙila an kawo wani tallafi daga gwamnati ko kuma daga wata ƙungiya, sai su zo nan a same su a ba su, da saboda ba a son su yi nesa daga in wani tallafi ya zo sai an koma neman mutum.
To ka yi maganar tallafi, shin ya yanayin agajin yake, ana kawo kayayyakin?
Yanzu A kayan agajin da aka fara rabawa jiya a gaban idona shine wanda Fidelity Bank suka kawo. Nan na ga ana raba kwanon shinkafa, kwano ɗaya ne, sai gari, sai indomi da sauransu. Amma wanda aka fara rabo yau shi shinkafa ce 5 kg. Wani gidan za ga an bashi buhu takwas, wani 10, ya danganta daga yanayin gidan. Akwai shinkafa wadda gwamnatin jiha ta kawo, an rubuta daga gwamnatin jiha, akwai wadda aka rubuta daga Neja Food, akwai wanda kamfanin shinkafa Kiyara nan wanda yake hanyar Jaba shi ma ya kawo tirela ɗaya. An ce kuma daga sarkin Bida ma shi ma ya ba da nashi. Yanzu yau dai an gama rabon na yau, kuma na ji sarki namu na Hausawa yana cewa gobe ma za a ƙara yi. To muna kira ga mahukunta su yi ƙoƙarin samun mutane kayayyakin sawa da kayayyaki na bacci hakan ga katifa da sauransu.
Hussaini Umar wani ɗan jarida a jihar Neja kenan. To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin akwai labarin wasanni. A jamhuriyar Nijar, haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun fitar da wata sanarwa suna masu cewa dole ne mahukuntan Nijar su gaggauta sakin mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama Musa Tchangari. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ɗin na duniya sun yi wannan kira ne cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar yau Talata, inda suka bayyana kamun Musa Tchangari da ci gaba da tsare shi a matsayin saɓawa ƙa'ida da dokokin ƙasa da ƙasa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ƙungiyoyin sun fitar da sanarwar ne a daidai lokacin da ɗan fafutukar ke cika watanni 6 a tsare, sannan sun buƙaci gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da ta daina amfani da tuhume-tuhume na ta'addanci domin toshe muryoyin da ba su yarda da su ba. Amnesty International, Human Rights Watch, FIDH da OMCT sun yi nazari kan tuhume-tuhumen kuma za su iya tabbatar da cewa babu ɗaya daga cikinsu da ya shafi laifuffukan da ƙasashen duniya suka amince da su, domin duk suna da alaƙa da halaccin amfani da 'yancin faɗin albarkacin baki. Kamar yadda Isa Sanusi, jami'in Amnesty International a Najeriya, yake cewa.
To mu muna ganin cewa wannan duka ba wani abu ba ne illa ƙoƙari na rufe masa baki da kuma tsorata mutane da kuma hana mutane amfani da 'yancin da Allah ya ba su na su faɗa albarkacin bakinsu, sannan idan suka ga inda aka yi daidai su faɗa, idan suka ga inda ba a yi daidai ba su faɗa. Don haka muke cewa ya kamata a sake shi. Ya kamata mu sani akan cewa su masu fafutuka ba wai suna yi ne don amfanin kansu ba, suna yi ne domin a tabbatar da cewa al'umma ta gyaru. Sannan su hukumomin sojan Nijar ya kamata su sani akan cewa mutane suke yi mulkin da suke cewa suna yi don mutane suke yi, ba wai don kansu ba. Don haka dole ne su bar mutane su faɗa albarkacin bakinsu.
Amnesty International, Human Rights Watch, FIDH da kuma OMCT sun yi kira da gaggauta sakin Tchangari ba tare da wani sharaɗi ba. Kamar yadda Isa Sanusi ya ci gaba yana cewa.
Halin da aka sa Musa Shangare a ciki abun kunya ne, abun takaici ne a wannan zamani a ce ana irin wannan kama karya. Don haka muke kira da cewa a sake shi cikin gaggawa, kuma duka waɗannan tuhume-tuhume na ƙarya da ake masa a yi watsi da su. Mun sani dama mulkin soja yana zuwa da danniya da zalunci irin wannan. To amma a wannan karo a yadda ake yi wa Musa Shangar gaskiya abin ya wuce gona da iri, kuma muna fatan cewa hukumomin soja na Nijar za su sake tunani, za su sani akan cewa duniyan nan ba wai a kansu ta fara ba kuma ba a kansu za ta ƙare ba. Ya kamata su bar mutane su yi amfani da 'yancin da Allah ya ba su wajen neman a gyara al'umma, domin ba wani wanda shi kaɗai ne zai iya cewa zai gyara al'umma ko kuma shi ne zai kula da bukatun al'umma. Kowa yana da rawar da zai taka.
A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da aka buga a watan Yulin 2024, Amnesty International, Human Rights Watch, FIDH sun bayyana matuƙar damuwarsu tare da yin tir da zaluncin da suka ce hukumomin sojan Nijar ke yi kan 'yan adawa da kafafen yada labarai tun bayan da suka ƙwace mulki bayan juyin mulkin 2023. A ranar 3 ga watan Disamba 2024, wasu mutane da ke bayyana kansu a matsayin jami'an 'yan sanda sun kama Musa Tchangari a gidansa da ke Yamai. A ranar 3 ga watan Janairun 2025, babbar kotun birnin Yamai ta tuhume shi da laifuffuka da suka hada da ƙungiyar masu aikata laifuka da suka shafi ta'addanci, ruguza tsaron ƙasa, makirci ga hukumomin gwamnati tare da haɗin gwiwar makiya.
A gaida Tchima Illa Issoufou da rahoton da ta haɗa mana. Ta yau ce ranar keke ta duniya. Ana gudanar da bikin wannan ranar ne duk 3 ga watan Yunin kowace shekara domin nuna mahimmancin keke ga ci gaba da kuma lafiyar al'umma.
Sannan ana amfani da ranar domin kwaɗaitar da mutane ga hawa keke saboda fa'idarsa ga lafiya da kuma kyautata muhalli, musamman wajen tsaftace muhalli ba tare da samar da gurɓatacciyar iska ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce keke na taimakawa al'umma wajen samun ilimi cikin sauƙi da sauran abubuwan more rayuwa. Albarkacin ranar, Zubairu Ahmad ya tattauna da Dr. Lawal Yakubu Gada, shugaban wata cibiyar kare muhalli da yaƙi da ɗumamar yanayi a Najeriya.
To, alal hakika, kamar yadda muka sani, ita keke ba ta amfani da sinadarin mai, ba ta amfani da wani makamashi kamar hetur ko gas ko makamancinsu. To wannan shi yasa ba ta fitar da hayaki ko iska mai gurɓata yanayi. Ita abukiya ce ta muhalli mai kyau, wato ba ta cutar da muhalli.
Baya ga wannan, akwai wani tasiri da shi keke ke da shi kamar ga tattalin arziki haka?
Sosai, domin ba a shan mai, don haka tana saving, tana sa mutum baya kashe kuɗi akan wannan. So kawai waɗannan kuɗaɗen za mutum zai iya amfani da su wajen wasu lalurori na yau da kullum, kamar abincin gida ko sutura ko makamantansu ko biyan kuɗin makaranta.
Baya ga waɗannan, akwai wani alfanu da wanda ke yawan hawan keke ke samu?
Babban alfanun ƙarawa mutum lafiya wanda yake amfani da keke, domin yana motsa jiki. A keke tana cikin garuruwan da ƙasashen da suka ci gaba za ga suna hawan keke sosai. Na je garuruwan Turai kamar su ita London da Scotland da Birmingham da makamantansu, waɗanda za ka ga akwai wurin parking na keke musamman. Lokacin da na je Belgium, daga tashar jirgi kana fitowa za ka ga guraren da ake fakin kekuna, saboda ni tana amfanar da jikin mutum lafiya, wato motsa jiki.
To kamar dokta, ka ambato irin waɗannan ƙasashe na Turai da yake sun daɗe suna amfani da keke, duk da ci gaban da suke da shi yanzu na amfani da jiragen ƙasa haka da motoci da makamantansu.
Na'am.
Akwai wata shawara da za ku iya ba wakilan mutane ko hukumomi don ganin cewa an dawo da amfani da keke, watakila saboda waɗannan alfanu da ka ambata yake da shi?
Waɗannan birane da na gaya ma na ƙasashen Turai, in ka lura, sukan tanadi titi na musamman don kekuna da masu tafiya ƙasa. Mu kuma titunan mu ba su da wannan tanadi. Titunan mu na Afirka ba su da wannan layi wanda an ka tanada musamman don kekuna. Don haka kira na da hukumomi a yau shine duk wani sabon titi da za a yi, to ya kamata a yi wannan footpath wanda ake ce ma titi ne na kekuna da masu tafiya ƙasa. Don haka yau in ka hau keke ka biyo titi, wani yana tuƙi yadda ya ga dama, zai buge ka ne. Kamar al'umma wanda take babu cinkoso, lalle amfani da keke na da kyau, domin kamar yadda na faɗa, yana kare muhalli, sannan yana ba da lafiya, sannan kuma yana sa mutum ya samu rarar kuɗi wanda zai iya wasu lalurori. Sannan za ta kai ka ina yake so da ƙarancin da ƙananan kuɗaɗe ba tare da ka wahala ba fitar da miliyoyi wurin sayan babur. Yanzu ko babur ya wuce miliyan 1.
Dr. Lawal Yakubu Gada, shugaban wata cibiyar kare muhalli da yaƙi da ɗumamar yanayi a Najeriya. A wani gagarumin ƙoƙari na inganta haɗin kai, shugabannin Yarbawa a arewacin Najeriya sun kai wata ziyara mai cike da tarihi ga fitattun shugabannin Yarbawa da ke kudancin ƙasar, ciki har da ziyarar da suka kai ga Alafin na Oyo, mai martaba Oba Abimbola Owoade. Ziyarar tasu ta zo ne a daidai lokacin da kabilanci da tashin hankali da buri irin na siyasa ke haifar da rikice-rikice a sassa daban-daban na Najeriya. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan da ita ce wata caffa ta farko da sarakunan Yarbawa suka kai ga sabon basaraki mai martaba Lafi na Oyo, Oba Abimbola Owoade. Ziyarar ta zo tare da bayyana kyakkyawar dangantakar su da mutanen arewacin Najeriya. Ganawar, wacce ta samu karbuwa ga Alafi na Oyo da wasu shugabannin Yarbawa, ta yi masa daɗi matuƙa, inda ya nuna da su ci gaba da tallata kyawawan ayyuka da halaye na al'ummar Yarbawa a duk inda suke. Ziyarar da wata hanya ce ta kawar da duk wasu matsaloli da raɗe-raɗe don haddasa rikicin kabilanci ko nuna wariya da za a iya zuwa da su ga sarakunan. Dama dai batu na nuna kabilanci ya kasance wani lamari da masana suka bayyana cewa na ci gaba da yi wa al'ummar ƙasar da ɗorewar ta zagon ƙasa, musamman da wasu marasa kishin ƙasa ke amfani da wannan dama suna haddasa fitina a tsakanin ƙabilu da mabiya addinai. Alhaji Murtala Sani Adeleke shine sarkin Yarbawa a arewacin Najeriya kuma shugaban majalisar sarakunan Yarbawa.
Na arewacin ƙasar da Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya.
Alaafin of Oyo mun zo mu yi mai munna samun mukamin shi na Alaafin na Oyo. Shi kuma tun da shi ne yana cikin manyan sarakunan na Yarbawa na Najeriya, muka ce to dole mu da muke arewa mu zo mu kawo mai ziyara, mu yi mai munna, kuma mu nuna mai cewa irin halin da muke ciki na zumuncin da yake tsakaninmu da Hausawa arewa. Yawancin mu ma mun zama 'yan arewa tun da nan aka haife mu, nan muke samu muke na ci da na sha. To kuma tun da shi sabon sarki ne, ya kamata mu kawo kanmu mu nuna mai domin irin dankon zumuncin da yake tsakaninmu da mutanen arewa, shi ma sai ya nuna wa Yarbawan nan shiga irin wannan zumuncin da Hausawan da suke zama a nan kudu.
Wasu daga cikin shugabannin Yarbawa da suka gana da su sun karwa sarakunan Yarbawa na arewacin ƙasar ƙwarin gwiwa wajen ɗinke duk wata baraka ta kabilanci domin ɗorewar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya dunkulalliya. Basarake Murtala Adeleke ya ce ai tuntunin Yarbawan Arewa suka gano bakin zaren magance wannan batu.
Maganan kabilanci, maganan raba kai babu a can wurin. Mutanen arewa sun ɗauke mu 'yan arewa, kuma muna zama zaman lafiya a wurin da komai muna yi tsakaninmu da su. Shi kuma ya yi godiya, ya ji daɗin zuwanmu, ya ji daɗin cewa akwai irin wannan zumunci tsakaninmu da mutanen arewa.
Dangantakar Hausawa ko al'ummar arewaci da Yarbawa a ƙasar Hausa da kuma a Kurmi inda ƙabilar Yarbawa take da gagarumin rinjaye ta kasance ta karnoni da dama, wanda akasari al'amuran addinin Musulunci da kuma cinikayya suka ƙara asasa dangantakarsu. Kamar dai yadda ƙabilar Yarbawa suke zaune a arewa, haka Hausawa da sauran al'ummar arewacin ƙasar ke zaune a ƙasar Yarbawa. Duk da yake akwai lokuta na tashe-tashen hankula da rikice-rikice da ake danganta su da siyasa, to amma ana saurin ɗinke barkacin gaggawa bayan shiga tsakani. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Sai kuma labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Simone Inzaghi ya ajiye aikin horar da Inter Milan bayan da Paris Saint-Germain ta doke su 5-0 ranar Asabar ta lashe Champions League. Ana alakanta shi da zai karɓi aikin horar da Al Hilal ta Saudi Arabia. Inzaghi ya ɗauki Serie A da Coppa Italia biyu da Super Coppa Italia uku a ƙungiyar ta San Siro. Sau biyu yana kai Inter wasan ƙarshe a Champions League, amma duk yana shan kashi. Chelsea ba za ta sayi Jadon Sancho ba, saboda haka zai sake koma Manchester United bayan wasannin aro da ya buga. Dan ƙwallon togar Ingila ya je Stamford Bridge bayan rashin jituwa tsakaninsa da tsohon koci Erik ten Hag. Sauran kuma kwantaragin kaka ta rage wa Sancho a United. Ana sa ran Manchester United za ta fara tattauna da Brentford domin sayan Bryan Mbeumo. Kocin United Ruben Amorim na fatan ƙara ƙarfin gurbin masu cin ƙwallaye domin ƙungiyar ta taka rawar gani a baɗi. Ƙwallo 44 kaɗai United ta zira a raga a Premier League da ta wuce, yayin da Mbeumo ya zira 20 a babbar gasar ta mola ta Ingila. Borussia Dortmund tana da tabbaci ita ce za ta ɗauki ɗan wasan Sunderland kanin Jude Bellingham. Matashin mai shekara 19 ƙungiyoyi da yawa suna son sayen shi bayan da ya bayar da gudunmawar da Sunderland ta samu gurbin koma buga Premier League a kakar da za mu shiga. Har yanzu Dortmund ba ta fara tattaunawa ba da Sunderland, amma ana sa ran Bellingham ɗin zai bi sauyin yayansa wanda ya taka leda a ƙungiyar da ke buga Bundesliga. Za a yi wasan da zai ja hankalin 'yan kallo a French Open zagayen dab da ƙarshe tsakanin mai riƙe da kofin Iga Swiatek da wadda take ta ɗaya ƙwallon tennis a duniya Aryna Sabalenka. Ita dai Sabalenka ta caskara zingin wanda cin 7-6 da 7-3 da 6-3 a ɗazun na kwata final. Ita kuwa Swiatek ta yi fatalini da Elina Svitolina da cin 6-1 da kuma 7-5 a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe. Ɗan ƙasar Australia ne Kyrgios ya ce ba zai buga gasar Wimbledon ba bayan da ya ci karo da koma ba sakamakon raunin da ya ji. Kyrgios, wanda Novak Djokovic ya doke sha 2022 a wasan ƙarshe a gasar da ake a All England Club, bai buga tennis da yawa ba a kaka biyun da ta wuce sakamakon raunin tsintsiyar hannu wanda ke buƙatar tiyata.
A gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa bayanai game da yadda ake yin aikin haji. Akwai ƙasar da mata suka fi mutuwa lokacin haihuwa a duniya, idan kuka je za ku san kowace ƙasa ce. A shafinmu na kai tsaye babban labari yana cewa ya kamata Najeriya ta gina katanga akan iyakokinta, in ji CG Musa. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya tsara shi, sai Fatawa Muhammad da ya sada ni da ku, Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu kwana lafiya daga nan BBC.